Kai mun ruwan wanka lada, ba ni makilin da brush lada, dafa mun abinci lada, gyara mun abinci lada, kawo mun ruwan wanke hannuna, duk kina samun lada. Ɗauko mun riga ta lada, ajiye mun riga ta lada, wanke nan gurin lada kike samu. Duk hidimar da mace za ta yi wa mijinta ana ta rubuta mata lada ne, kamar ta tashi tana sallar nafila ko tana azumin nafila. Dan wannan hidimar inda ba dan Allah ne ya ce ayi da manzon Allah ya ce ayi ba, ai ba za a yi ba. Da haka ya kamata ku bi mazajen ku ku samu lada. In ko ba ku yi wato kun yi wannan hasarar. Daga baya irin masu wannan ɗabi'a ɗin sai ki ga ta zo ta wayi gari ita kadai, mijin ya haƙura da ita. Ko kuma irin waɗanda suke da ɗabi'ar ba za su yi aure ba sai sun yi karatu. Shi ma duk yana cikin laifukan mata, in yin aure saboda dalilin karatu. A ni ba zan yi aure ba gaskiya sai na yi digiri. A ni bayan na yi digiri ma sai na yi masters. A ni gaskiya sai ma na fara aiki a Abuja. Kin ji wai aikin ma ba za ta yi a Gombe, wai Abuja za ta je ta yi aiki. An zo ana ta neman ta ta wulaƙanta samari. Shi ma yana cikin laifukan ku, wulaƙanta samari, cin mutuncin samari. Wannan ya zo ta wulaƙanta shi, wannan ya zo ta ci mutuncinsa, wannan ya zo ta ce masa mutumin banza, yanzu kai har ka isa ka zo ka neme ni, saboda ita zinari ce ita. Wannan duk haramun ne, ba daidai ba ne, kuma ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ki ga yarinya tun lokacin da take ganiyar ta ya kamata ta yi auren da mutuncinta, tana da budurcinta, ana sha'awarta, ta ƙi ta yi auren, sai girma ya yi mata yawa ta yadda duk wanda zai ganta ya ce kai wannan ai mama ce ai, kuma wallahi ba mama ba ce, budurwa ce. Iya girman mace, iya yanda yawan girman ta yake yi, iya darajar ta da yake raguwa. Dan gaya muku ya ku iyaye mata ku sani, yarinya karama ta fi daraja idan mata a idan maza. Yar shekara 10 wannan ko a aure ne, in mutum ya zo yin aure, in dai namiji ne, to ya fi sha'awa na a ce a ai karamar mace ya aura. To ya fi a ce ya je ya auro yar shekara 35 ta kusa 40 kuma wai budurwa. Wannan kan kokawa za su je su yi ta yi kurum, in ba su abu ma ta daka shi. Da haka ina ba ku shawara ya ke yar uwa ta mace, da zarar kin ga shekarun ki ya fara ɗagawa, to ki maza ki samu ki nemi mijin da zaki aura ya rufa miki asiri, ki rufa masa asiri, ku je ku yi zaman ku na aure. Ki fara samun ƴaƴanki tun kina yarinya karama, kafin ki shekaru su yi miki yawa, kin girma, ƴaƴanki sun taso su rinka ɗaukan nauyinki. Amma a ce kin tsufa kuma ƴaƴanki ƙanana, kina buƙatar taimako kuma baki da ɗan da kika haifa da zai taimaka miki, babu matsala ne wannan. Da haka ashe yin aure da wuri ɗin riba ne, jari ne. Tun yarinya tana ƙarama ki aurenki. Idan Allah ya miki arzikin haihuwa da wuri shikenan, kafin ki kai wani matsayi ƴaƴanki sun girma, kina da masu kula da ki, kin sa su a makaranta sun yi karatu, sun samu sana'a, sun kama aiki, kina zaman aurenki da sauran ƙarfinki, kuma ga ƴaƴanki sun taso su ma. Ina fatan za ku kula da wannan. Yanzu wallahi akwai matan da za su ke da wannan aƙidar da wannan tunanin, sai ta ki ta yi auren saboda dalilin wai ita yar makaranta ce, duk saurayin da ya zo ta kore shi, wannan ma ya zo ta kore shi, sai daga ƙarshe ta zo ta gama makarantar kuma ta rasa wa zai aure ta. Dan kowa idan ya zo kuma kai na wannan da ta ɗebi shekara da shekaru tana zirga-zirga a cikin maza, ta yi can, ta yi can, ta shiga nan, ta shiga nan, kaiwa zai aure ta, haka maza suke faɗa. Akwai matar da sai da ta yi doctor digiri, wallahi doctor digiri ta yi, ba ta yi aure ba. Ta zo jami'a tana lecturing, wai a matsayin budurwa ce fa, amma doctor digiri ne, ta girma, ta girma, ta fara sunkuyawa, kuma wai a matsayin budurwa ba ta yi aure ba. Sai ta zo a aji tana karantar da yara 'yan jami'a sababbin ɗauka, new intake ɗin nan da ake ɗauka. Wallahi kawai sai Allah ya jarrabe ta da wani yaro matashi saurayi, kawai sai ta ga shi take so. Ita a haukarta da yake ita mace ne, ai gani take wannan tunda ita budurwa ne, wannan ma yaron dan shekara 15 16 shi ma wai sa'anta ne, wai shi ma tunda bai taɓa yin aure ba bari ta neme shi. Yanzu ba neman ta za a yi ba, ita ne za ta nema. Sai ta kawai yaro ya ga bai ci jarrabawa ba, sai a rinka ƙara masa maki. Idan an yi assignment sai ga ya fi kowa ci. Sai ta rinka masa wasa in ta zo aji. A daga baya dai kawai ta kasa haƙuri, ta kira shi ofis, ta ce ba za ta ɓoye masa ba. Gaskiya Allah ya rufa mata asiri, abin nan da sauransu, ta yi karatu, ta yi doctor digiri. Kawai duk da cewa shi ɗalibinta ne, amma ya Allah bai hana aure tsakanin wato ɗalibi da malama ba. Ta yi masa wannan wa'azin. Yaro dai yana ganin wato malamarsa ce, lecturersa ce, yana ta kifa kai, yana ɗan jin nauyi.
Gabansa yana faɗuwa, yana tsorata, ya ga wata magana da bai santa ba, tunda yana ganin wannan matar shi ya isa ya tinkare ta. Kawai ta ce ita fa gaskiya sansa take, za ta aure shi. Yace ni? Ta ce ƙwarai ko kai.